Wai jikin ko? Abu da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa haka. Duk abin da ka samu ya ƙare ga ciwo. Duk abin da ka samu ka rarumo ya ƙare ga ciwo, ga bashi kuma ya fara taruwa ya muna yawa.
Eh?
Allah dai ya ƙara baki lahiya. Sannu. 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 Wai. Har yanzu jikin na ko? To. Allah dai ya sa wanga ciwo kafara ta gare ki, Allah ya tashi kafaɗinki. Allah ya sa abin da zaki ba da labari na. A'a.
Wai kana fata salam.
Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa haka. Wai.
Assalamu alaikum.
Allah ya ƙara.
Assalamu alaikum.
Allah ya ƙara baki. Ko in ɗauko miki ɗan ruwan sanyi ko su ki ɗan sha.
Assalamu alaikum.
Me kika so yanzu?
Assalamu alaikum.
Sun mai ciwo ba a zuba haka nan ba a samu abin da an ka ci ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Kabiru.
Ya ɗawainiya, ya aiki?
Barka da Kwana biyu.
To, barka ka dai. Bismillah, bismillah. Alaikum salam. A'a, wai wai wai.
Ya haka kuma abun ya ban mamaki.
To wallahi ga muna muna ta fama da ciwo.
Kwana biyu na bar ganin ka majalisa ko ofis ko ina, na bar ganin ka, na ce to bari mu tafi gida mu
Wallahi wato mai ɗaki nata in gaya maka mun yi mun yi, ciwo ya ƙi ci ya ƙi canyewa. Yanzu ji shanun ga duk abin da duk shanun ga da ka gani, wallahi duk ciwon ga ya canye kuma ta ƙi tashi. Yanzu di ba ha gani har da awakin ga yan iyan ga da ha gani shekaran jiya ni sai da uwarsu duk akan neman mata magani, amma abin ya ƙi ci ya ƙi canyewa. Yanzu ɗiyan zuwa gobe ko zuwa anjima dole su zan ɗauka in kai domin in neman mata lahiya. Ba mu san yadda za mu yi ba.
To kai Malam Kabiru, baka da labarin sabuwar cibiyar nan ta Dodon Aljanu Islamic Center?
A nan cikin garin ga?
Cikin garin birnin Kuwa.
Muke zanne muna fama da ciwo. Mun ka ɗauki kuɗin mu muna ta kai wurare, kuma har yanzu ba a cimma ƙarshe ba, ba a cimma matsaya ba.
Kwantar da hankalinka.
A ina na cibiyar take?
Cibiyar Dodon Aljanu Islamic Center and Traditional Herbal, ƙarƙashin jagorancin Malam Mahiru. Insha Allahu idan muka je da iyalinka za ta warke cikin gaggawa tare da ikon
Masha Allah, nesa ta zo kusa.
Kwantar da hankalinka.
Gaskiya na gode.
Yanzu Za mu tashi mu je wurin
Na gode. Ai yanzu ga babu, ai babu tun magana tsayi.
Tashi mu je.
Ai ba ma magana batun tsayi ta ba.
Kwantar da hankalinka, insha Allah.
Don ni wanga albishir da kun ka taho min da shi, sai dai in wa wanga malam Dodon Aljanu fatan alheri.
Babu damuwa.
Allah ya sa a dace.
Babu damuwa, amin amin.
Kuma shi yanzu sha yanzu magani yanzu.
Insha Allah. Tashi mu je.
Ah, Talatu.
Kwantar da hankalinka.
Allah ya baki
Allah.
Talatu, Insha Allah zaki tashi, kuma wanga ciwo sai ke ba da labari.
Ƙwarai kuwa.
Don haka tashi ke hanzarta mu tai wurin Dodon Aljanu nan ba da dai an ka ce hiki gangaren hostel. Ke ga babu nisa, bare in taro mana Vespa.
Ciwon ya yi tsanani sosai.
Wallahi.
Allah ya sawaka.
Amin ya Allah.
Sawaka.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Inda zan tsaya
Kai jama'a.
Yana farin ciki.
To yanzu ya kike jin ƙarfin jikin naki?
Wallahi mai gida, ko kai baka shi ne ƙarfi ba yanzu.
Eh?
Halin da ake ciki yanzu. Kai bari.
Ji lokacin da muka kawo ki rate rate kina ga Allah.
Wannan ga Mun gode ma Allah, mun gode ma
Rai ga Allah. Gaskiya alhamdulillah. Sannan mun gode ma Dodon Aljanu.
Dodon Aljanu.
Shekara da shekaru, amma yanzu ji ba cikin kwana 2.
Cikin kwana 2.
Dama haka an ka ce da an taho da an tashi.
To.
Da an taho da an warke. Allah, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ina ƙara godiya.
Malam Kabiru.
Ina ƙara godiya. Wallahi na ji daɗi kuma na gode, Allah shi muku albarka. Shi kuma Dodon Aljanu, Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara bashi nasara akan aikin da yake mutane na alkhairi. Allah ya ƙara samu.
Ai ya fi da nan. Ya fi da nan. To.
Wallahi mun gode. Yanzu to To in goya ki, ke san goye ni kawo ki.
Ku kawo wasu.
Ina ina in goya.
Lahiya ta samu. Lahiya ta samu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, ina masu fama da rashin lafiya, abin da ya shafi harkar iska ko harkar samu. Wannan cibiya ta Dodon Aljanu tana ba mu magani kuma muna samun sauƙi a cikin kwana 2. Haka zalika masu matsala da fama da ciwon HIV ko ciwon ƙoda ko kuma ciwon da ke gudana a cikin sassan jikinmu. Idan muka zo, insha Allah muna samun sauƙi a cikin kwanaki waɗanda ba su wuce sati 2 ba zuwa sati 3. Mu garzayo marasa lafiya domin mu karɓi waɗannan maganuka, domin ana warkewa a cikin ƙoshin lafiya da yardar Allah.
Ina mata masu matsalar ciki, za a samu waraka da yarda Allah.
Da ina fama da matsalar ulcer, amma yanzu waraka ta samu cikin ikon Allah.
Suna nan a cikin garin Birnin Kebbi, a unguwar Balare area, kwanar Hostel, can ƙasan nan hanyar zuwa Ruga Hillary.
Kada ku manta, wannan cibiyar mai albarka ta shirya tsaf domin ba ku magani cikin sauƙi da rahusa.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a al'umman faɗin duniya, assalamu alaikum. Kamar kullum ni ne Malam Mahiru Dodon Aljannu, mai ba da magani da ikon Allah, mai ba da magani da in Allah ya yarda.
Alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, muna shiga ƙasa-ƙasa domin taimakon al'umma. Wannan lokaci a nan cikin Najeriya mun faɗo jihar Kebbi domin gabatar da aiki na jinya ga marasa lafiya waɗanda Allah ya ƙaddartowa da jinya kala daban-daban a cikin jikinsu. Ina masu fama da jinya a cikin jikinsu, musamman matsala ta aljani. Tun daga jinnun nasifina, jinnu ashik, kowane kalan jinya ke damun ka, bawan Allah, ka yadda da Allah, neman lafiya ibada ne. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu tadawu ma anzalallahu min da'in illa anzala lahu shafa, in ji mai Qur'ani. Domin kowace jinya da ka gani a cikin jiki, babu wata jinya da Allah ya yi wadda ba ta da magani, likulli da'i dawa. Saboda haka mu Allah ya sanashe mu magunguna musamman fannin jinya ta iska. Kamar yadda kuka ji suna Dodon Aljannu, tabbas ni dodon aljannu ne. Domin duk wani aljani ɗan banza bai isa ya zo ya ido biyu da ni ba. Ko kana wata ƙasa, nan take zan iya ba da magani, a je a yi amfani da magani, shinshine kaɗai ya isa iska ya yi ladabi don ubansa, domin lamuncewa ce ta Ubangiji. Matsala ta sihiri, nan take komai galabaitan da mutum ya yi, in aka ce yau sihiri ne an gani a jikinka, nan take muna ba da magani, Allah ya lamunce, matsala ta wuce cikin ikonsa. Ina masu matsala na HIV, maganin mu garanti muke basuwa a kansa. Matsala na hepatitis, tun daga A and B, matsala ta hepatitis in dai ba ta yi worse ta kai level ɗin da an samu tumor na cikin kumburin ciki da ƙafafu ba, ya kasance an samu kidney failure ba, to idan mun ka ba da magani a cikin jiki ana flushing ɗinta cikin ikon Allah, cikin sati 2 ne wannan a je a auna a gani. Kuma alhamdulillahi, shekara 1 da 'yan kwanaki da muka ɗauka muna wannan aiki a cikin jihar Kebbi, ai mutane sun zo sun ga ikon Allah akan waɗannan magungunan da muke bayani a kansu. Matsala na fibroid, matsala ko da mace tana samun miscarriage, ya kasance jini na gwace mata, idan ta zo nan kwana 2 ne in Allah ya yarda za a ga jini ya ɗauke cikin ikon Allah. Matsala na jinnu ashik da ke hana 'ya'ya mata aure, matsala na rashin aihuwa, ko menene ya hana ma mace aihuwa ko ɗa namiji, ko da ana tunanin iska ne, to nan idan aka zo nan take akwai abubuwan da muke bincikawa mu tabbatar da menene ainihin sahihin matsalar da ke damun ka, sai mu ɗau magani mu bayar cikin ikon Allah, sai a dace. Akwai magunguna da dama na sirri waɗanda ba ma bayyanawa sai an zo an same mu, ko kuma a ɗau lambobinmu kamar haka a yi bayani da mu. Mun shirya tsaf domin karɓan koke ga al'umma na Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.